أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو بيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد الدهري على الإطلاق هاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد، ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهاء. يا همة الشيء هدري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yau muna zama na 103. Jiya mun warware fa'iza sawaituhu wa nafahatuhu min ruhi. Sawaituhu ɗin halitta ne wanda Allah yi. Nafahatuhu min ruhi idafa ne tsakanin alhaƙu wal halƙu. Sawaituhu, nafahatuhu, wannan shine karatunmu na jiya ko? Eh, a lokacin da Allah ya gina Annabi Adam, sawaituhu kenan. To lokacin da kuma wa nafahatuhu min ruhi, shi kuma idafa kenan rahamaniya. Ran da aka ɗauko nafahatuhu aka sanya wa sawaituhu shine halataka hadis halta al-insanu hinu min ad-dahr lam yaku shay'an mazkura kenan. Lam yaku shay'an mazkura a wannan lokacin yake, shine ma'anan kuntu kanzan mahafiyan, kuntu nabiyan wa Adamu bainal ma'i wa tini, kuntu nabiyan wa Adamu lamujandilun fi dinihi. To lamujandilun an kwaba. Kuntu nabiyan wa Adamu bainal ma'i wa dini, lokacin ba kwaba ruwan ba kwaba shi da taban ba, lokacin annabi ya san shi annabi ne. To na fatuhu min ruhi, to na fatuhu min ruhin shine inna Allah madaukakin sarki yana cewa a hadisul qudsi, yana cewa inna Allah halaka Adamu, sai ce ala suratihi, ala suratihi. Wannan shine na fatuhu ɗin nan. Sai sake cewa inna Allah halaka Adamu ala surati, sai ce inna Allah halaka Adamu ala suratul rahamani. To shi yasa ya zamo nafsur rahamani. Nafsur rahamanin nan shine ishara zuwa ga idafatul haqqi ilal halqi. Yaya haɗuwan ruhaniya na Ubangiji na Allah, abin da ya shige shi, to wannan nafsun rahamanin shi ake, shi wannan ruhin ana kiransa ruhul haiwani. Ruhul haiwani shine yake motsi, gaba yake jujjuyawa, hankali ke shiga, tunani ke shiga mutum, ilimi da sauransu, da ruhul hayawani ne motsi na rayuwa. Ruhul kudusi shi kuma shi yake baibaye wancan ruhin, domin kaman ƙarura ne shi rai, kaman a cikin kwalba yake, kaman kwalba ne jiki, kaman kwalba ne ruhi ne ke riƙe da shi haka. Shi yasa idan aka ce mutum ya mutu, to sai a ce an cire ruhin. In an cire ruhin ai baya motsi. To saboda haka bai zamo abin da ake nema ba. To a nan abin da ake nufi, kaga wa amma amrun lahi lil mala'ikati bis sujudi lahu, me aka umurta mala'iku su yi sujudi wa Annabi Adamu? Kaga fa iza sawaitu wa nafatuhu min ruhi faqa'u lahu sajidina, faqa'u lahu sajidina. To wa suke ma sujada? To idan ka yi zaton Annabi Adamu ne. To ba Annabi Adamu ba ne, rahamaniya ne, nafsun rahamanin da ke jiki. To nafsun rahamani ɗin nan kuma da yake jiki, ainihin abin da ake kallo Annabi Muhammadu ne. Annabi Muhammadu ne. Shi ne dalilin shi yasa Allah sai ce walaƙad karramna, sai ce bani Adamu. To ai bani Adamu, shi Adamun sura ce ta Annabi Muhammadu. Domin inna Allah halaka Adamu ala suratihi, hi lamirun yarju ila Rasulullahi ne. Ka gani? Wato ashe Annabi Muhammadu kwaikwayo shi an yi photostat ɗinsa ne na Annabi. Saboda Annabi yana kuntu kanzan mahafiyan lan u'rab. To tun da ya fito kaga ai walaqad karramna bani Adama, ba walaqad karramna Adamu ba, bani, kaga ɗan Annabi Adamu sai ya zamo ya yi shamili ga ɗa ne, haka Allah ya kira. Walaqad karramna bani Adam, mun girmama bani Adam. To bani Adam kuma ai Ibnu Adam ai Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, domin shi ya fito a zahiri akan ɗa ne shi, gashi shine uba kuma. Na'am. Wa min masu ila, yana daga cikin abin da aka tambaya ta, wa min masu ala bihi sa'ala bihi sayyidina radiyallahu anhu ba'd al-fuqaha fi majalisihi. An tambaye Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wato ba'd al-fuqaha, sauran faqihai, fi majalisihi, a mazauninsa. An tambaye Shehu Tijjani, qala radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Tijjani ya ce, ma ma'ana qawluhu ta'ala fi haqqi sayyidina Musa alayhi salatu wassalam bi qawli fa aujas fi nafsihi hifatan, hifata Musa. Wannan hifatan din a kansa ake magana. Annabi Musa babu wanda yake tsoro banda Allah. To yaya kuma Allah ya ce ya ji tsoron wani? Kun fahimta?
Na'am, muna tare.
Yawwa. Fa aujasa fi nafsihi, me ya ji? Hashasa ne ai. Aujasa fi nafsihi hifata Musa. Musa ya ji tsoro. To tsoron wa ya ji? Banda Allah kuma ba wanda ya kamata ya ji tsoro. To yaya ya ji tsoron Fir'auna? An fahimci abin?
A muna tare.
To wannan shine rikicin karatun a hifatan ɗin.
Na'am. Eh, na'am.
Yawa, Annabi Musa bai kamata ya ji tsoron wani ba. Tun daga ga Sayyidina Umar ma la ya khafu lawmatul la'imin, balle Annabi Musa.
Balle.
To ya Annabi Musa zai ji tsoro bayan kuma ya sani la'agaliban na ana wa rusuli, bayan ya sani walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalina innahum lahumul mansurun.
Ba maganin shakka wurin annaba.
To kuma ya aka ce gashi kuma Allah ne ya faɗa, me ake nufi da wannan?
Ya nuna akwai abin da ake nufi da shi.
To wannan shine bambancin Jawahirul Ma'ani, abin da yake warwarewa ka gane me ake nufi. Kar ka zo ka yi musu bugun 'ya'yan kaɗanya. In ka tafi a haka to za ka dinga ɗorawa annabawa abin da bai dace da su ba. Wannan shine. To abin da ake fa kaifa yastaqima haufa Musa mina saharati, ya za ka daidaita mana tsoron Annabi Musa saboda masu sihiri, wa fi'ilihim, saboda sun aikata wani abu, ma a kauni ana la ya khafu ghayrallah, ka gani?
Ya magana.
Bayan kuma ba wanda ya kamata Annabi Musa ya ji tsoro ba in ba Allah ba. Wala yaktarisu bihim wala yakun indahu raibun, kuma babu wani kokwanto fi annahu mab'usun min indillahi, Allah ya turo shi, daga Allah ne ya turo shi. Bi hujjatin ainiyatin, da hujja yankakkiya, qadi'atun li jami'i wujuhir raibi, wanda babu kokonto a ciki, Allah yana tare da shi. Ma ilmihi, tare da saninsa, annahu mansurun billahi, Allah zai taimake shi, li ilmin qat'i, da ilimi yanke, allazi indahu, wanda Allah ya yi masa, min wa'adillahi sadiqi, na alkawarin Allah ta gaske, allazi la khulfa lahu li qawli ta'ala, wanda babu wani saɓani, saboda Ubangiji ya ce la'agalibanna ana Wa rusuli, da ni da annabawa na, mu ne masu rinjaye, ko me aka yi mu ne masu rinjaye. Wa bi qawli subhanahu wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalina innahum lahum mansurun wa inna junduna lahumul galibuna. Duk gashi Allah ya faɗi haka. Fa kaifa yastaqimu haufan fi qalbi, ya zaka tsayar da tsoro a cikin zuciya Annabi Musa ma ilmihi al-qat'i bi hadha al-amr, bayan Annabi Musa yana sane da abin da Allah ya gaya masa ba saɓani, amma kuma gashi Allah kuma ya ce masa ya ji tsoro. To tsoron wa? Wa ma kamali ilmihi, tare da cikin iliminsa, annal batila, shi banna, la yazbitu, baya tabbata, li zuhuril haqqi, daga gaskiya ta bayyana, kama kila fi mislis sa'iri, kamar yadda aka faɗa cikin misalin matafiya, lil haqqi jawlatun walil batil saulatun. Gaskiya tana juyawa, barna kuma tana da saula. Iza ja al haqqu bi jawlatihi, idan gaskiya ta zo da zagayawa ta, zahabul batilu, tana tafiyar da ƙarya ne bi saulati. Fa kaifa yata'atta minhum ma zakarahu Allah anhu min al-khawfi, biya zaka yi da abin da Allah ya ambace shi da tsoron da ya ce, ma kamal ilmihi bi umurin lati zakarnaha, tare da abin da aka faɗa. Fa ajabuhu, sai Shehu Tijani ya amsa ma wayannan faqihan bima zakarahu al-mufassiruna, abin da masu tafsiri suka fasaranta, fil ayati, akan ayan, laysa zalika, yadda su masu tafsirin suke zato, ba wannan tsoron Allah, ba wannan tsoron Annabi Musa yake ji ba. Yace ga masu tafsiri kaza sun faɗi kaza, sun faɗi kaza, sun faɗi kaza, haka ake kama su irin tambaya. Sai ce to yadda kuke zaton ba hakan ba ne. Yace wal jawabu ana hadha al muhattu, abin da zan faɗa muku a wannan, anna haufahu alayhi salatu wassalam, tsoron Annabi Musa alayhi lam yakun min wajhin min wujuhin lati zakarta. Karka kawo shi daga fuskan wannan abin da ka ambata ne. Wa inna ma khawfuhu, tsoronsa, mimma huwa ma'lumun inda al-akabir al-alina, abu ne wanda yake tsoronsa yana daga cikin abin da yake sananne ne inda al-akabiri, daga manya, al'alina min ahli hadaratul ilahiyya, su ne maɗaukaka min ahli hadaratul ilahiyya, wanda suke hadaran Ubangiji. Anna lillahi subhanahu wa ta'ala tanazzulat bi hukum al-qahari li abidi al-khassa. Kaji yanda abin yake. Ubangiji yana da wani irin sauka wanda ba ka zato zai sauka ya hargitsa maka lissafi saboda ƙahariya. Li abidihi alhassa, ga bayansa keɓantattu. Wa tilka tanazulati, wannan saukan, yaziquhumullahu fiha min murarati qahrihi wa qasamati ba'sihi. Wannan yana sauka, in aka ce sauka kuma tanazzulat ake kiransa, amma ba wai Allah yana wani guri ba ne yake zuwa wani guri, ba haka ba ne, domin shi la yantaqilu, in kana yantaqilu fa huwa hadisun. In dai Ubangiji zai taso daga wani guri ya zo wani guri, to sunan shi hadisi, fararre ne, wa huwa la yantaqilu. To amma ana kiran tanazzulat, haka ake kiran abin. Yana saukar da ƙahariyarsa, yana saukar da ƙahariyarsa a wannan lokacin. To saukar da ƙahariyar nan, wa mata basi alaman huwa mazmunun inda fi hadaratihi, ga wanda ya riga ya tare a cikin hadaransa, saboda ba a barin su haka. Ai kaga
Su ana jarraba su.
ai nasu mahaifi na kowa. Kabanci abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kankat abin da ya faɗa, hatta ya ƙulo rasula wallazina amanu ma'ahu mata nasarullah,
Na nasarar.
Allah inna nasarullahi qaribun. Saboda bala'in ya kai bala'i, baya kokonton maganan Allah, babu wani abin da ba wanda ya kai shi sanin Allah, amma kuma Hatta ya ƙulun rasul walladina amanu ma'ahu mata nasarullah, yaushe ne taimakon zai zo? To shine wannan ƙahariyan ne wanda take sauka ta gigita.
Babu. Haka yake.
Saboda dole sai an samu hakan, saboda sai ka shiga taitayinka, saboda a matsayinka na abdu. Eh, gashi nan kai da ka ce a yi abu a ɗauke. Allah ji kan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da Shehu Man Tijjani ya rasu, sai ce Allahu akbar, ya ce almautu la tadurru man qad sa'ada bal hiya rahatun liman qad rashada. Mutuwa ba ta cutar da wanda ya shirya, ita sa'ada ce ga wanda, hutu ne ga wanda ya zama rashidi. Sai ya ce banda aiko, ya ce abin da ake nufi da shi ne aka masa, an roƙi, watakila ya roƙi Allah ne, in ji Shehu Ibrahim, saboda ya yi shahada, shi ne aka karɓa masa shahadan ta wannan gurin. Ya ce amma idan shi ne zai tafi da mota, wani ma ya zo zai tafi da motan, ya ce wa motan kar ta taɓa shi, ba za ta taɓa shi ba, amma kuma sai ga shi nan a cikinta aka karɓe shi. Eh, ya ce kujeransa a wajen Allah, in ya ce wa motar kar ta yi wani abu,
Haka yake.
ba abin da za ta yi. To sai kuma ga shi nan abin ya sauka a kan shi. To ashe abin yadda yake zuwa, yana zuwa maka ne ta ha'ilun ko habalun, wani igiya ne zai zo kawai sai a dama maka lissafi, ka gigice ka rasa yadda za ka yi.
Wannan irin kifan ne Annabi Musa ya yi.
Shi ne, shi ne saboda Allah haka yake. Eh, in ya shige ka, manzala sallallahu alaihi wasallama ya shiga wani hadara ga na Aisha, wanda sai da manzala sallallahu alaihi wasallama ya sa Aisha ta koma gida, kuma ya san abun da komai da komai, wanda shine zai ce ba a yi ba. Amma manzo Allah ya fito masallaci yana tambaya, da Allah kun taɓa sanin Aisha da wani abu?
Kai kai ƙwarai da gaske.
Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi, ina ce nan kai sallah, muna sallah tare da kai, ka cire takalmi ka jefar, ka ce Jibrilu ne ya gaya maka akwai kataka najasa. Ya ce eh. Ya ce to shi ne za ka auri mai irin wannan ɗabi'an Jibrilun bai gaya maka ba?
Allahu Akbar. Kaga ya taimaka ya hau sama.
To ai gwada mutane ne, ana gwaggwada mutane ne a ga irin wanda suka tafi akan cewa suna ganin eh za a iya yi ko an yi.
Eh.
Allah ya dinga yi musu togaciya. Ina jin sai da aya kusan 10 ya sauka.
18.
Shi yasa lokacin da Allah ya saukar da ashabul ifki da Allah ya gafarta mata, sai aka ce manzala sallallahu alaihi wasallama, Abubakar ya ce ki je ki gode wa manzala. Ta ce la ashkuri li rasulillah, ba zan gode mar ba.
Haka ne haka.
Ta ce ba zan gode mar ba. Me yasa ba za ki gode mar? Ta ce ba shi ya kuɓutar da ni ba. Ai yana nan. To irin wannan abubuwan to su ne wani irin abu ne ake son a ajiye. To in ka ga abin an ajiye shi a kujeran da yake, to ba za ka iya ganewa ba. Kai irinmu gabaki ɗaya sai mu tashi mu tafi a kan kawai abin bai yi ba ne. Da kuma ba haka ba ne. Eh, ana son a gwada imanin wasu ne, a samu promoting, a ɗaga waɗansu suna caɓewa, shine Asabar inda sadamatul ula. A gwada su daga kaci kawai sai a ce to ka kai, wanda ya ga gargar sai a ce bai kai ba, shikenan.
Ya tsaya nan da.
Eh, to irin wayannan su ne abin da yake faruwa. Mararat qaharihi kenan. Eh, annal hasatul ulya, keɓantattu al'uliya indahu tanazzulat, suna da tanazzulat tashbuhu fi waqa'iha, suna yana kama da abin da ke abkuwa shiddatu intiqamihi min al-kafarati, tsananin intiqami min al-kafarati daga kafirai, min halki daga cikin halittansa. Walaysa zalika Izra'un, amma wannan ba walakanci ba ne. Walaysa zalika izra'un, ba walakanci ba ne bi maratibihim, da martabobinsu. Wala isqadun, ba kuma sarayarwa ba ne li'azami wajahatihim, saboda wai rashin alfarmansu inda hu a wajen Allah. Wa inna ma haqiqatu tilka tawaqqi'ati, wannan haƙiƙan wannan waƙi'an, annahu la budda liman istafahu Allah lil muhabbati zatihi, wato ba makawa ga duk wanda Allah ya zaɓe shi, an yuziqahu darban, dole zai samu wani yanki min almarara, na ɗaci wanda za a ɗanɗana masa, litakunal martabati aliyatin, saboda martaban ta ƙara ɗaguwa. Eh, martaban ta ƙara ɗaguwa. An ya ɗama a biha du'afa salafat minan nasi. Eh, ko ana an ya ɗama, balle wani ya yi kwaɗayi daga cikin rauna na ƙasa daga cikin mutane, ba za su iya ba. Ana zuwa wannan gurin, to ma ba gashi nan ba. In mutum ya ɗan duba zai gane, in yana da ɗan hasken ilimi haka. Idan iza aradna an nuhlika alqaryata amarna mutra fiha fa fasaku, ai mutum zai iya ganewa. In ka ga babba matafi a Allah, kaga an yi ca a kan ya faɗi wani abin da aka kasa ganewa, an yi ca a kansa, to an yi ne don a gani, don a ƙasa da shi, to wannan ƙasan kuma shine sama.
Haka kuma.
Eh, ƙasan shine sama, saboda in aka bar ɗan adam a yanda aka yi shi, don ya kira kansa Allah ba komai ba ne.
Haka yake.
Shi da ƙarfin tsiya yake son ya tashi. Ba ga abin da Ubangiji ya ce, innal insana idza halu idza masa annal insan is banda wannan ma duk yana daga ciki, amma iza daga kalla innal insana la ya daga an ra'a, in yaga yana da dukiya, ga lafiya, ga mulki, ga dukiya, sai ka ji ya ce ana rabbukumul a'la, akwai wanda ya isa ya ja da mu? Haka dai dinga cewa, haka dai dinga faɗa. Haka bashariya ce ita gaba ɗaya, akan alfahari take, akan alfahari aka gine ta. Eh, akan alfahari aka gine ta. To kuma guri ɗaya ne aka yarda ya alfahari, shine wajen yaƙi. Shine manzo Allah ya yadda ka yi alfahari, kai ne wani ɗan wani ɗan wani, in akwai wanda za a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raka Sayyidina Aliyu lokacin da su yi faɗa da Amru, yi wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, ya masa addu'a. Amma ba a yi in kai faɗuwa ne, amma akwai gurin da in kai kuma daraja ne, saboda za ka kawar da wani abu. Tun da Amru yana, domin shi kaɗai ya iya tsallake ramin da aka yi na Handak da dokinsa, kuma da dokinsa ya fito ya zo ya ce wa manzala sallallahu alaihi wasallama, ba za a akwai wanda tunda kun ce in mun mutu za mu shiga wuta, to ba mai neman shiga aljanna ne ku a cikinku?
Ka ji ma magana ma irin ta
Eh. Sayyidina Abubakar zai miƙe, manzo Allah ya ce istarahana ya Ababakar, istarahana, ka hutar da mu da rayuwanka, muna so. Sayyidina Aliyu ya tashi a ƙanƙanin lokaci, a shekarun kusan shekaran da ya fara ma faɗa kenan.
14.
Eh, shekara 14 ya fita. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ba kai ne, ai babanka ne sa'an mu. Ya ce a wannan ba shi ba ne. Ya faɗi mataki, ya faffaɗa masa wani abu, kuma manzo Allah ya tashi ya taka masa, kuma ya goyi bayansa. To wannan shine yake zama shari'a. Kuma wani abun guda ɗaya za a yi kaf, in kai karatun ka, in ƙaramin karatu ne da kai baka yi saka san gurin ba, ta amma sai ga an ce maka ya halatta, kai kuma ka shafa ka ga abin kamar bai halatta ba, bai halatta ba, sai kaf ka zo lokacin da karatun ya kai ka. Shi yasa ƙaramin sani kukumi.
To da irin wayannan ne ake duk ana samun irin wayannan. Allah ya taimake mu dai kawai. Litakuna haka ne, hatta la yazharu biha, ba zai bayyana a kansa ba, wala ya tamatta'u biha, ba zai ji daɗin ta ba, illa man hazzathu sawa'iku tilka tawqi'at, sai in tsawa ya motsa mutum na irin wannan kujeran. Irin wannan kujeran kawai ake samun wannan. Ba a samun wani wanda ba martabansa irin nau'in nan ba ya zo gurin. Wale alamu, ku sani, annal martabata sa'abatun, martaba tana da wahala, almadrak tana da wahalan riska, azizatul manal, kuma tana da wuyan samu. La yasfaru biha, ba kowa yake samun wannan tsoron ba, illa man zaqa mararata tilka tawqi'ati, sai dai in ka ji tsoro, sai dai in a wannan kujeran shi ma zaɓi ne, a kujeran shi ma zaɓi ne, sai an zaɓe ka, in aka ɗanɗana maka tukunna sai a ƙara maka kujera. Ai tilka rusul faddalna, ai ba ɗaya ba ne kujeran. To shi yasa aka gane ulul azmi minhum, aka gane a cikin rusulun, aka gane kuma a cikin anbiya'un. To kowanne akwai maratib ɗinsa wanda, amma in aka ce aba'un nubuwa kawai, shine da aka je yana cewa la tufaddilu ni ala Yunus bin mata. Annabta kofi ɗaya ne ake sha, iri ɗaya ne gabaki ɗaya. To amma akwai tafaduli tsakanin rusulu da nabiyu, sannan akwai tafaduli tsakanin rusulun da ulul azmi, sannan akwai tafaduli a cikin su. Yasa manzo Allah shine a gaban kowa. Shi yasa wa idh akadha Allahu misaqahum wa minka, wa idh akadha Allahu misaqahum, sai ya ce wa minka. A ka'idan Allah wa min Nuhin ne, annabi Nuhu shine farkon annabi. To amma sai Allah ya ce wa idh akadha Allahu misaqahum, sai ya ce wa minka, tukuna ya ce wa min Nuhin, kuma ya ce wa Ibrahim wa Musa wa Isa. Wannan ya nuna maka annabi Muhammadu shine farko,
Haka yake.
Shine farko. To kaga kuma shine ƙarshe. To amma kuma shine farko. To haka abubuwan suke. In ka tafi a ƙur'ani kana son ka, ba za ka iya gane komai ba in ba hannun ma'abuta abin ba. Za a yi ta dakuwa ne. Ka ga mutum ya ja ya fassaranta yadda ya ga dama, yana ganin kamar ya gane, sai ga kuma abin ba haka ba ne.
Malam, irin wannan masu tafsiri ya matsayin
Ai Allah ya kiyaye.
Allah.
Malamanmu Shehu Ɗahiru kafin ya fara tafsiri sai da ya shekara 35 yana research akan tafsiri.
Research kawai?
Eh, 35.
Shekarun da ya ɗauka na
Yana muraja'an tafsirin Ƙur'ani sai da ya shekara 35 tukuna kafin ya zamo aka sa shi. Kafin Shehu Ɗahiru ya fara tafsirin Alƙur'ani, Umaru Sanda ne.
Eh, Umaru Sanda Kaduna ba.
Umaru Sanda da ya zo tafsirin karatun tafsirin Alƙur'ani, a wata guda Fatiha ya karanta. Fatiha, Ghairil magdubi alaihim wala dhalina, iya nan ya gama watan. Shine aka ce to ai ilimin da yake zubawa ba za a gane ba. Saboda haka dalilin ɗauko Shehu Ɗahiru kenan, shi zai yi maganan da za a gane. Wannan shi kuma maganarsa na malamai ne. Amma kuma Umaru Sandan a gaban Shehu Ɗahiru yake zuwa ya kwanta baya ɗaga kai.
Shi Umar Sanda.
Umaru Sanda.
A hannunsa yake ne karatu ko girmamawa?
A Girmamawa. Ai shi ɗan boko ne, shi ne suka yi rikici da shi Abubakar Mahmud Gumi, wanda ya ɗauko littattafai guda 37 ya je gidansa, suka taru a kansa, sai da ya ka da shi a kan ƙarya na karya azumi, allura na karya azumi. A kansa suka je da ya dinga kawo reference dukkansu, kuma da tape recordersa ya je
Eh, saboda Kaga nan lokacin ba san ma ba su da adalci ba ma.
Da tape recorder sa ya je. Ai ya faɗa. Kasadin yana hannuna har yanzu, awa 2 ne. Da tape recorder sa ya je ya ce wanda yi wa Allah ƙarya shi ne zai kasa yi wa Umaru ƙarya. Ce sai da ya kada su, su bakwai suka haɗu a kan shi.
Suna ga za su.
Wallahi tallahi, shi kadai sai da ya kada su. Pickup ya ɗauka, littafi 37 ya yi ba bayan pickup ɗin ya je gidan. Da ka ji ana cewa tun da ake ba taɓa kada malamin ɗariƙa ba, baya yiwa. An yi na Umaru Sanda, an yi na Shoman Tijjani akan ƙablu a Lugard House. Shoman Tijjani da ya dinga ba da reference na hadisi, sai da ya faɗa wa Abubakar Mahmud Gumi, ba kai ne na ganka ina Kano ƙarfe kaza kake duba Buhari da Muslim ba? Ya ce to alhamdulillah, wannan littafin suna kirjinmu, suna kirjinmu, duk abin da kake dubawa mun riga mun haddace shi.
Amma itla'at.
Yana daga Kano ya ce lokaci kaza ka ɗauki littafi kaza, kana duba littafi kaza, da littafin da duk ya duba sai da Shoman Tijjani ya gaya masa. Ya ce to alhamdulillah, wannan yana ƙirjin mutunci ne.
La ilaha illallah.
Shoman Tijjani bayan ya yi maganan, ya yi maganan, ya yi maganan, sai dai Aliyu Qadi ya ce wallahi tallahi tun daga Kaduna an tashi har aka koma Kano yana ba da reference ne. Ce waje kaza ya za ka yi da waje kaza ya za ka ya ce kuma da aka je sai da aka sake zama aka yi majalisi tukunna Shoman Tijjani ya iya zuciyarsa kwanta akan kablu. Ga Abdulhakam Muntaka Kumasi, yadda suka ja da shi a nan Babban Dodo, babu wani malami in dai malamin ɗariƙa ne wanda aka hau kan shi, to sai dai in ya yi gaggawa ya fito a siffan malami bai kai ba. Amma kaga kuma da aka zo ɗin, kaga ai maganar da aka yi duk sun tayar masa, duk sun tayar mar, suna tayar mar, wannan ya kawo nashi, wannan Aliyu Sakkwato, dukkansu sun taso a nan Babban Dodo. Sai ya ce dukkan salati in babu taslimu a ciki kuskure ne, in ji Sama'ila Idris. Sai shi kuma ya ce duk salati in babu taslimi kuskure ne. Ya ce e, sai kawo salatul Ibrahimiya babu taslima a ciki. Sai ce kana son ka kwaikwayi Allah ne? Shi ne kuma ya ce duk salati in babu taslima a ciki to kuskure ne. Shi kuma da ya tashi sai ka masa ya ce kana son ka kwaikwayi Allah ne? To shi ne aka yi hewa aka ce washe gari da haɗu.
Shi ne ba sa kenan.
Haɗuwar da ba sake ba kenan. Wannan wanda aka fara yi kuma da Malam na Bakura, duk haka abubuwan yake.
Wallahi haka aka tafi.
To a siyasa duk abin yake tafiya, amma ba wai karatun ba. To haka irin abubuwan yake fa.
Kuma ba za su gushe ba, suna nan akan wannan.
A'a, gashi nan jiya kana ji sama riga cikin ya ce izala ba siyasa ba ce.
Kuma
Ha, baka ji ba jiya a wajen mai da martani ya ce izala ba siyasa ba ne. Ya mance.
Ya mance wancan kalmar.
A haba, jiya gashi na cikin wayana ya ce izala ba siyasa ba ce. Shi kuma Sani ya ce ya dawo ya sake kalman shahada.
To.
Ya kuma ya zaɓi musulunci, ya dawo kuma abubuwan da izala ba sa so.
Ɗaya gaji uba su.
Wato abin da ya koro Sambo Rigachikun a tsakanin Kabiru Gombe da Lau, ai mutuwan
Mai girma mai sunan shi Bukur.
Bukur.
Sarkin Bukur.
Kanin sarkin Bukur.
Musa waye sun shugaban su ba?
Eh, ai wannan ai a lokacin Akan mutuwan Abubakar Ikara ne.
Shi ne mutum na a zaune ko?
Shi ne wanda ake zargin cewa Sambo Rigacikun ne kashe shi. Wannan shi ne rikicin wutan da ta yi wuta. Sani Yahaya ya je ta'aziyya, shi ne ce to na Mala Abubakar, Allah ji kansa, ya koma ga Allah, nawa ne ya koma ga Allah, nawa ne ya koma ga Allah, nawa ne ya koma, ya kamata mu daidaita. Dalilin da ya sa aka dawo kenan, aka je aka harɗe a kan Bauchi, a Kaduna. Wannan shine dalili.
Dama wai zuciya ce ta Ba a'a zai dan wata
A'a. Ba abin da zai iya yi ne. Shi kuma lokacin da aka nema a 1991, rikicin da aka yi na rabewan Izala gida biyu, babu wanda aka sha wahala da shi kamar Sambo Rigacikun, saboda ya fi su malanta, saboda shi a hannun Gumi ya karatu ai.
Suna daga cikin almajiran
Sosai sosai, kusa da kusa. To wannan shine ainihin rikicin da ya faru. To da rikicin ya kai ga wannan, to da aka zo sai aka ce to ya kamata, shi yasa aka lallabi Sa'idu Jingir ya sauka daga wannan kujeran, shi a bashi mafaka na gudun siyasa ne, ba wai don Allah ba ne. Shine shi kuma aka kirkiri karɓan zakka aka bashi ya koma kai. To yanzu ta zai sake dawowa a matsayin mataimaki, domin in ta ƙare, in ba a daidaita ba, za a sake warewa, kowa zai kama gaban shi. To amma kuma shi Sambo Rigacikun, duk Izala ba wanda ya riga shi samun kuɗi, kuma Atiku ne ya bashi tun wancan zamanin miliyan 100 ya bashi da baƙaƙen motoci guda uku. Shine rikicin da ya faru tsakanin abokinka Nura, ya yi kaset akan zai bata Sambo Rigacikun, aka bashi fili a Jabi.
To, wannan filin da ya yi.
To wai yanzu kuma ba siyasa ba ne, yanzu maganan da ba siyasa ba ne. Saboda haka kawai ka ƙyale su, kawai ka sa musu ido, amma maganan Allah, in dai wannan Allahn da muka sani ne, a to ba shi yake nema ba, ba shi yake nema ba. In dai Allah da muka sani ne, shine Izala take nema. Da yawa sun tafi ne akan suna ganin Allahn ake nufi, amma kuma a hakikanin gaskiya ba shi ba ne.
Ya tabbata a yanzu.
Duk wanda kuma yake nufin Allah, in dai Allah yake nufi, wallahi zai bar Izala, sai dai in mutuwa ta riske shi Fujatan.
Fujatan.
Amma in ba haka ba, wallahi tallahi ba maganan Allah ba ne, ba maganan Allah ba ne, duniya ne, kuɗi ake nema. Domin wanda ya gine ta, wanda ya ƙage ta, bai ƙage ta dan neman Allah ba, a duniya ya neme ta. Shine Yaya Aga. Tsarin da suka yi lokacin, duk abubuwan da aka yi, wallahi malam yana kaina, wallahi duk yana kaina. Don tun lokacin wannan bawan Allah yana Sale Hassan yana ofis, ta hanyarsa ya zo ai yana neman yadda za a yi. Shi dama ya yi don a nema kuɗi ne.
Shi Sale.
Ya shi Yaya Aga ne ai ya kafa Izala.
Ni ba mu taɓa jin sunan shi ba, mun shiga ma.
Yaya baka sani ba? Ga shi an goma ɗaya.
Gashi nan a sama.
Allah ya yi wannan.
Eh, shi shi a shi ne Yaya Aga ai.
Dan caca wannan.
Yanzu kwana 3 ma ba an ce layi yake a gidan nashi ba.
Saboda haka wannan abubuwan, duk abubuwan da suke faɗa, shi yasa ai yana kallon su. Duk wani abu a nan fa gidan, a nan fa aka kafa Izala, a nan saman yan taya, a nan aka kafa Izala.
Da su
Eh, da sukin sharu masu mutuwa. Eh, duk shine kawai ma nake ganin bai mutu ba.
Akwai ɗaya.
Wai wa?
Eh, tela.
Wa?
Nan layin.
Duk wanda suka yi Izala Ba wanda aka kafa Izala da shi, ba wanda bai mutu ba.
Su biyar ne Duk sun mutu, shi kaɗai ne ya rage.
Shi kadai ne yake da rai. Wanda duk kake magana an yayi moshi ne,
Na'am.
amma ba sai dai ka ce Ofiyu shine dan aika, wannan shine dan aika, amma shi aika ne.
Ba da shi aka Eh.
Bai san me aka yi.
A ko ya sani kawai za a yi dai yana nan, shi bodyguard ne.
Bodyguard.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, ai Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu gama lafiya.
Ɗan sanda.
Dan sanda yaushe ya zo Izala? Dan sanda ai daga baya ne. Shi dan sanda ai kai rikicin da kake faɗa ai tsakaninsa da Mai Dara ne.
Haka. Ƙwarai, ƙwarai.
Shi kuma ranan da wa'azin da aka yi na polo, wanda aka sa aka cika drum da kuɗi,
Na'am, na'am.
Drum da kuɗi.
Ƙwarai. Har zuwa sama ƙwarai.
shi ne ɗan sanda Ibrahim Mai Dara bai je ba.
Eh.
Sai aka dawo aka ce Ibrahim Mai Dara ya yi sallan la'asar a masallacin Sule mai a'a
Da rediyo.
Sule wannan.
Sulan Jabu.
San Jebu?
Sulan Jebu.
Sulan Jabu.
Mai ɗan sanda ya ce waye ya yi sallah? Ce Ibrahim ne ya yi sallah. Sai ce to su sake sallah, Allah bai karɓa ba.
Haka.
Wannan da Ibrahim ɗin muka yi magana, ya ce Allah bai karɓa ba. Aka ce saboda me? Ya ce saboda an same shi da raina malamai, saboda bai je wajen taro ba. Shine dalilin aka yi sallah biyu, wayannan suna ruku, wannan suna tsaye a masallacin. To shine rikicin da aka yi kenan. To shi a wannan lokacin ne ya yi shuhura, ya fara yin sama. Haka dai abin yake.
Allah kare.
Eh, amin.
Allah kare.
Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Ba wanda zai samu sai irin haka. Fa za alimta haza, idan ka san wannan, arabta ɗariƙar tanazzulul bala'i, to za ka san hanyar saukan bala'i alan nabi'ina, yadda yake sauka wa annabawa, wal auliya'i da waliyai. Fa huwa min hazal ma'akhazi, ta wannan marika abin da ya zo kenan. Wa anna Musa alayhi salatu wassalam, shi Annabi Musa kana tamul ilimi, yana cike da sanin ilimi. Bi hadhihi tawqi'at, da irin wannan sauka allati tarakamu fiha sawa'iqul bala'i, wanda abin da yake jeruwa sawa'iqul bala'i yana hauhawansa alal akabiri akan manya, ala qadari maratibihim, gwargwadon martabansu ne. Falamma tabda zuhuru sahari, lokacin da masu sihiri suka bayyana fi suwari tilka tahayyulati, cikin surorin wannan tahayyuli allati aratu harakatu tilkal jamadat, wanda aka nuna shine motsin wannan jimad wahiyal asa. Kun ka gani? Ai jimad ne.
Mm.
Eh, to amma kuma gashi yana motsi. Taharrukati tilkal jamadat wahiyal asa wal habal, da igiya da sanda suna motsi. Fa innahum ja'u biha, sun zo da shi ne fi mu'aradati shamsin nubu'ati, ai sun zo da shi ne a mu'arada na hasken annabi, hasken annabta, wata qadiyatiha, kuma ya aka yi aka rufe su ne. Wa kana fi nafsihi, a wannan lokacin annahu la tusbitu kama tuqarrara annahu la baqa lil batili, ai bai tabbata ba. Ko akwai tabbata cikin barna? Kaga ai wala ma ja'u bi sihrihim, ko me Allah ya ce? La takhaf innaka antal a'la, ko innaka antal a'la, haka Allah ya ce masa ai.
Haka ne. Haka ne.
To wannan maganar da suka zo din, wannan waƙi a ce ta sa fa aujisa fi nafsihi ayin, saboda alƙuma antum mulaqun, ku jefa abin da ku ne za ku fara. Haka ne.
Haka yake.
To falama alƙu, da suka jefa, saharu ayun nas. Shi kasan shi sihiri a gaban mutane ne.
Wastarhabu.
In kana wani guri ba, in ba ka gurin ba a gani, ba a gani.
Ba za a gani ba.
Idan mutum na
Sai iya gurin da aka yi sihirin ne a nan gurin ake kama ku. Amma in aka yi wani guri ba a gani.
Wastarhabu ala ayunin nas.
Shine sai Allah ya ce masa to shikenan, kai kuma jefa naka.
To me ya tabbata?
Al'umma saboda.
Sandan Musan da ta kame dajin gaba ɗaya da macizai da dabbobi da giwaye, sai ta haɗe, da ta haɗe ta dawo kuma ba ciki.
Haka
Wannan sai ya nuna fawqa ulahu qalu amanna bi rabbi Musa.
Sajidi.
Wa Haruna an azam.
Ka gani? To daga nan sai suka ga in sihiri ne, to sandan za ta yi ciki, ba za ta dawo normal ba. To kaga ai shine yake faɗa nan, fa inna jawabi annaha la tasbitu, ai ba samu tabbata ba. Kama ta qarrara annahu la baqa lil batil ma al haqi, babu gurin da za a samu ƙarya ta yi tasiri ga gaskiya, baya yiwuwa, ko an yadda sai an dawo kai. Falan ma ra'a zuhurha, lokacin da aka ga bayyananta, zaharat bayna yadayhi lil am wal khas, sai ya bayyana gare shi tsakanin ammawa da tahawufan fi nafsi annahu tajalla bi zuhuril bala'i. Kaga an masa tajalli kenan da zuhuri na bala'i alai bi zuhuri sadawatil a'da'i, kaman makiya da su yi sadawa akan shi alaihi. Iza zaharu alaihi bi sultani saharihim, idan suka bayyana a gare da ƙarfin sihiri, wa ajazuhu an daf'ihim, da gajiyawansa wajen tunkuɗe su, kama fi qadiyatu Ibrahim, kamar yadda ya zo cikin qadiyar Annabi Ibrahim, haisu zahara nasarul adai alaihi, a fili ai an ga an jefa shi a wutan,
Haka ne.
a fili ai an jefa shi a wutan, hatta qazafuhu finnari wala nasiran lahu, kuma bai da mataimaki, ana gani aka yi masa. Fa khafa an yakuna zalika alwaqta allazi zahara fihi sahar misl waqti Ibrahim, sai ji tsoron yanda Allah ya yi wa Annabi Ibrahim kar ya zamo haka. Wannan tsoron ne, domin ya san Allah yana haka.
Allah.
Na.
Allahu Akbar.
To ba tsoronsu ba ne, tsoron Allah ne, sadawa da ƙaharihi.
Sadawa Za ta same shi.
Sadawa da ƙaharihi, wannan shine tsoronsa, ba tsoronsu ba. A'a, tsoron Allah ba abin da baya iya yi. To wannan haisu zahar sultan al'adai alai hatta qadawu fin nari wa lam yajid hilatan, ba shi da wani dabara, wala malja'an kuma faka. Fa hafa min misl hadha bala'i, sai ji tsoron wannan bala'i fi wakati, a wannan lokacin. Fa innahum, su in zaharu alai bi zalika, in suka bayyana a gare shi, wa galabuhu, suka yi rinjaye, zahara uluhum alaihi, to za su samu ɗaukaka a kansa. Wani hifadhihim, da shi kuma da rushewansa, ta hukumihim, a ƙarƙashin hukuncinsu, ya tasarrafu na fihi kaifa sha'u, to da su sarrafa shi yadda suke so, kamar yadda ya faru a Annabi Ibrahim, an kama shi, an ɗaure shi, an haɗa wuta, an jefa shi, duk ya ga wannan. Kuma na Annabi Ibrahim ya riga na shi. Wa kama wa qala Ibrahim tasarrafa fihi al'ada'u, domin abokanan gaban sun sarrafa shi kaifa sha'u, yadda suka so. Walam yajidu nasaratan, walam yajid nasaratan, bai samu taimako ba. Kazalika Musa khafa, to wannan shine tsoron Musa min zuhur ladai alaihi, saboda tsoron abokanan gaba a kansa, wa uluhim alaihi, da ɗaukakansu a kansa, bi zuhuri sultanihim, da bayyanan shugabancinsu alaihi, wa adamu qudratihi, da rashin kudura ala intisari minhu. Fa hadha huwa hawfuhu, wannan shine tsoronsa, allazi takhawwafahu, wanda ya ji. Fasami al khidabul haqq, sai ya ji maganan Allah an haza la takhaf
Aka ƙarfafa shi.
innaka antal a'la. Magana ƙare, an warware go. Fa wujisu fi nafsi hifatan ɗin nan ne, yani la yazharuna bi uluhim alayka, ba za su iya bayyana komi akan ka ba. Wala yastashfuna bi sultanihim ladaika, ba su da wani abin da su iya sulɗan su samu warakan yadda suke so a kanka. Sun maza da hubi kauli subhanahu wata'ala, sai Allah ya ce masa to walqi wa alqi ma fi yaminika talaqahu ma sana'u wala
Inna ma sanahu kaidu
inna ma sana'u kaida sahir fala yablihu sahiru haisu ata. Kaga an gaskata shi.
Ya samu waraka. Wannan tsoron da ya ji, tsoron saɗawa ne na Ubangiji na ƙahariya, shine Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani ya faɗa. Fanzur ila kamali sidqi wa adil haqq. To ka duba ka gani menene Allah ya gaskata a cikin maganan Allah. Qala lahu la takaf innaka antal a'la. Falamma waqa'a min al asama waqa'a, lokacin da ya faru na daga sanda, ulqiyas saharatu sujadan, masu sujada mai suka faɗi? Suka yi sujada. Qalu, suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa. In qasha'at sahabatul a'da, sai ya zamo girgijen da aka yi ana ihu sun ci, sun ci, sai ga kowa ya faɗi. Ko wa zahara zullihim, kaskancin su ya bayyana, wa hawanihin, da taɓewansu, iz kanu yarjunal ulwa, domin suna neman ɗaukaka ne, bi zuhuri sahari, da bayyanan sihirin, ala Musa, akan Musa, wa ibtalis saharati, sai kuma aka ɓata sihirin, li mu'jizatihi, da mu'jizansa. Falamma wa'adahu al-haqqu subhanahu wa ta'ala, lokacin da Allah ya yi masa alkawari, wa ahbarahu, ya bashi labari, a zahara Allahu dhallal kufrata, sai Allah ya kaskantar da kafirci, bi imani saharati, da yin imani da wanda suka yi sihirin. Wa zahara min al-asa, abin da ya bayyana na daga asa, amrun azimin, al'amari ne mai girma. Falamma faragat min talaqaf sahara, lokacin da ya gama haɗe duk abin da sandan ya haɗe, ƙasaratul fir'auna la kursihi, sai fir'auna ya nufi ƙarƙashin kujera a guje, yana neman mafaka bayan an gama tatewa. Iska na yadda al'uluhiyya, a lokacin yana kiran cewa shi Allah ne, wa zuhurul sultatul galaba, yana cewa su ne, su ne, su ne, su ne. Falan mara ala asa, lokacin da ya ga sandan, tawajjahat basharaha, ta yi ta nufe shi na hahu, wata ya kana annaha ta halikahu, ya lura ya ga an ya tsaya ta gama da shi, ma ajazihi an nusrat nafsihi minha, ya kuma ba abin ba shi ba yi da wanda zai taimake shi, ya mance shi Allah ne. Farra hariban, sai ya juya a guje, waƙa fasa la kursi, ya yi tsalle akan kujera. Da raɗa 70 darɗatan, ya yi hutu so 70. Wo harbin ila darihi, ko nan an ko iya nan, ko iya nan, alhamdulillah. Fa badala ma kana yadda yi, sai Allah ya zama ba Allah ba ne, yana neman taimako min uluhiyati. Fa haza wa'adul haqqi, to wannan shine alƙawarin Allah, allazi wa'ada bihi Musa, wanda Allah ya ce masa la takab innaka antal a'la. La takab innaka antal a'la. Wa qad yuradu alaina iradan, an kawo abin da ya zo, wa huwa an yaqul qa'ili, shine mai faɗa ya ce la yasiu ma zakartum, ku ce abin da muka faɗa ba ku bai inganta ba, min khawfi, na daga tsoro, fi nafsi, cikin ransa, ba da an sami a kalamar haƙi, bayan ya ji magana Allah, fi waqatar risalati, yana annabi. Qala lahu wa naj'al lakuma sultanan, kai Annabi Musa da kai da Haruna, wa naj'al lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma, ba wanda zai sake zuwa wajen ku, bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-galibuna. Kaga an yi musu stamping.
Sun samu garanti. Allah ba mu.
Fala yasiu ma zakartum min al-khawfi ba'da sima'ihi li hadha al-khidab. Me zaka ce? To yanzu ga wani jawabin kuma Shehu Tijjani zai sake yi. To kaga irin, to duk abin da baka bi irin wa'annan karatun ka gane ba, to kawai zaka kawo ne ka buga. Ne zaka buga ne kuma zai zamo illa, ba zai bada abin da ake nufi ba. To dole in ka bi malaman tafsiri, wato idan mutum yana da ilimi, to ya kamata, in dai yana da ilimi, to yana kunya yana maryawa saboda tsoro. Amma in ka ga mutum gatse-gatse ya yi abin da ya ga dama, ba malami ba ne.
Ba malami ba ne. Gatse-gatse ya yi abin da yana kasan a wahabiyanci tsarinta ba su yadda da wani tafsiri ba, ba su yadda da wani tafsiri ba. Za ka fasaranta Alƙur'ani ne yadda ka fahimce shi kawai.
Ƙwarai.
Shi yasa ake shan wahala.
Haka suke gaya mana.
Da sun tafi a kan tafsirin Ɗabari, sai suka ga za su sha wahala saboda zai warware musu tsarinsu. Sai ya zama duk wani bawahabi da ka sani kaf ba wanda yake tafiya akan tafsiri tafiya ɗaya. In ya ja bakin, in ya lura ya ga akwai wani abin da ya dame shi, kawai zai fasaransa ne ya tsallake ya ci gaba, daidai ya ci gaba. Shi ya sa ba su da amana.
Subhanallah.
Ba su da amana, ba su da amana. Kaga wannan ne yasa aka yi ta canje-canjen bugu tun da aka rusa Beirut. Littattafan da suke sai da sa'isu suka dinga shiga, saboda mutanen Saudiya su suka sayi maɗabba'an Beirut ai da suka saya Saboda isar da buƙata.
Don isar da buƙatar.
Duk littafin da aka rubuta, in sun ga akwai wani abu wanda abin zai ba da wannan abin, sai a cire shi ga baki ɗaya, sai a share shi, sai a tafi haka haka. Da wannan suka nemi canza ilimin masu ilimi. To ɓangaren kaman Mustapha Babi Misra, shi da 'ya'yansa karabkatab, shi ya tafi akan ɗab'i. Malamanmu can suke zuwa ɗabi'i, yawancin ɗabi'insu ba sa yi a Misra, amin, ba sa yi a Beirut, saboda za a canza musu. To wa'innan abubuwan ne gabaki ɗaya aka shiga garari. Wannan shine. To an yaƙe mu sama da ƙasa. Ai na faɗa, na sayi tafsirin Ibn Kasir 4,000. Ibn Kasir na sayi shi 4,000. Bayan na sayi shi 4,000, tsawon shekarun da aka yi, sai gashi nan an sake sabon bugu. Sabon bugun nan sai aka ciccire abubuwa a ciki. Duk wanda zai tabbatar da wani abu na sufanci sai a kore shi. Duk abin da ya tabbatar da wani abu na darajar Annabi Muhammadu sai a cire shi. Sai aka sake shi a 2,500. Kuma bugun wannan ya fi wancan kyau.
Da ka saya 4,000.
Eh, ya fi shi kyau.
Saboda dai a
Saboda a ja hankalinsa. To duk ɗalibi zai koma wajen wanda ya fi sauƙi, kuma ga bugun yana da kyau. To an sa da sisa ne bai sani ba. Yanzu kaga yadda za ka gane abin, Sifatu Salat na Albani a kan Sayidina Muhammadin la ta sayyidini fa inna sayyidu huwa Allahu. To akan wannan maganan sayyidun, sai gashi na ya kawo Salatul Fati, ya tabbatar da shi a cikin Sifatu Salati. Karan farko sai muka ce yau ai ya mance garin sayidu, tun da hadisin ba sayidu, sai ya tabbatar da Salatul Fati kuma.
Allah ya kama
Da muka fara bayani akan, sai suka je suka gaya musu, sai aka sake, sai da aka mar bugu hawa bakwai.
Don su cire.
Wallahi tallahi, saboda a cire Salatul Fati. To haka abubuwan yake, yaƙi ne abin. Haka abubuwan yanzu kaga ina da na farkon, ina da na bugu na uku kuma.
Kana da shi wanda suka
Duk suna nan, duk suna hannuna, kuma nuna gashi nan. Abin haka yake. To shi yasa wani lokaci in muka yi zafi muna magana, sai wani ya ga kaman shi kuma bai karatun ba. Mun kuma muka yi ransa ya ɓaci, kuma ga illa muna kallon abin ya zo a illance.
Suka Yake a yi shiru. Ai ba zai shiru ba.
To wannan shine abin da yake ta faruwa. Wannan shine yake ta faruwa.
Shiru ai bata taso.
Do ai ga Buhari, ai babu fitan na Buhari, an ka duba Wahabiyawa
Kaca kaca da guda.
zallan maganansu ne, ba wani ba wahabi da ya kawo siffan Zulhuwaisiri. Ko ya zo yana karatu, yana zuwa gurin karatun zai daina.
Sai cire.
Ko bai cire ba, don sha Allahu zai yi, zai ɗauki hutu.
Sai ya hangen.
Sai ya hangin, sai ya bar littafin, sai wani lokaci sai a ce an dawo, a ina ma aka tashi, sai ya tsallaka karatun.
Tun da ne ba zai yi su cire
Ba zai bai ciru ba, saboda yana cikin Musnad Ahmad, yana cikin Muslim, yana cikin Bukhari. Kuma a cikin Bukhari da Muslim yana nan gurare daban-daban na siffansu da ɗabi'arsu da komi da komi manzo Allah ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk ya faɗa.
Amma a Riyadus Salihin nan ciki.
To haka abubuwan suke. Don haka kuwa ai dole a sha wahala. Allah ya kiyaye.
Duniyar musulmai ba.
A sun ba su. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار لازم صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. فاتحة.
Kamar su wayannan mutane
Ga dattijan can.
Suka yi.